Shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja na jaddada.
Murna muke cikar shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja mu jaddada.
Yau murna muke cikar shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja na jaddada.
Muke cikar shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja mu jaddada.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Abdulkarim Muhammad, wanda ya shirya kuma yake gabatar da wannan shiri na musamman, ke cewa barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na biyu kuma na ƙarshe. Shiri ne da ya ɗauko wani tarihi na garin Haɗeja da ke jihar Jigawa, wato tarihin tunawa da cika shekaru 100 daga 1906 zuwa 2006 akan yaƙin da ya gabata tsakanin Haɗeja da Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Idan kuna biye da mu, za ku tana da cewa mai gabatar da ƙasidarsa, wato mashahurin ɗan jarida marigayi Sale Aliyu Haɗeja, ya tsaya inda ɗan leƙen asirin ƙasar Birtaniya Captain Phillips ya shigo Haɗeja da yadda zuwansa ya kai shi ga tsallake rijiya da baya. Za mu ci gaba domin ɗorawa daga wannan shahararriyar tashar ta Muhasa Radio da Hausa muke magana. Saboda haka, bari na barku da marigayi Sale Aliyu Hadeja domin ya kai mu ga ƙarshen ƙasidar tasa.
Abubuwan da na zayyana sun gudana ne duk a cikin wajejen ƙarshen shekarar 1903, amma a taƙaice an shiga sabuwar shekarar 1904 da wani sabon karsashi a himmar Turawan Ingila wajen ganin sun karɓa mulkin Haɗeja a cikin ruwan sanyi, idan haka ya gagara kuma da ƙarfin bindiga, a tsara kaka. Maso abinka aka ce ya fi ka dabara, hasali ma mulki a irin wannan ƙarni baya samuwa a tiɓus, saboda Kyaftin Phillips mai tumbi ya sake dawa Haɗeja, inda ya samu nasarar shawo kan sarki ya ba shi damar gina gidajen Turawa ko ina yake buƙata a bayan gari. An soma ginin matsugunin farko na Turawan mulkin mallaka a Haɗeja can wani wuri da ake kira Tsamiya Huɗu, daura da muhimmiyar hanya ta tsakanin Haɗeja da Katagum. A nan Captain Phillips mai tumbi ya zauna kuma ya ta ƙoƙarin sabo da jama'a, sannan yana ta ƙoƙarin sanin sirrin masarautar, sannan hankali mutane suka san shi ƙwarai, musamman 'yan kasuwa da masu sarauta na Haɗeja, kai har ma ta kai yakan ziyarci sarkin Haɗeja a duk lokacin da yake buƙata. Zaman Captain Phillips a Haɗeja yana da manufa muhimmiya mai tasiri da kuma fa'ida a gare shi, domin bayan tattara bayanan asiri da yake yi, yana kuma sadar da su gwamnatin lardi a Katagum, kai har ma wajen babbar gwamnatin su a birnin London. An tabbatar da cewa sau tari Turawan mulkin mallaka daga Katagum sun sha zuwa Haɗeja suna tattaunawa da Sarki Muhammadu ta hanyar Captain Phillips, kuma duk domin su sa ya canza ra'ayinsa ya amince da Turawa a zuci da baki, amma ina ba su shiwo kan sarki mai shahada ba. Da suka ga abin ya faskara, sai suka canza dabara ta neman sarki ya ba su damar gina barikin soji a jikin badalar Haɗeja. A barikin da za su gina, a cewarsu, razzan da wasu sojin Turawa za su zauna a wurin, ba domin su yaƙi masarautar ba, a'a, wai domin su kare ta daga hare-hare ko yaƙi daga waje, kamar yadda suka sanya zaman lafiya a Kano da Katagum. Suka kuma ce idan masarautar Haɗeja ta ƙi yarda da wannan shawara, to mayaƙan Turawa Faransa, musamman ma daga Zindar, tabbas za su kawo ƙasar hari kuma su danne ta. Akan haka ne sarki ya baiwa Turawa izinin gina sabuwar bariki a Haɗeja, inda suka gina a wani wuri mai faɗi a can ƙofar gabas. Sarkin Haɗeja ne da kansa ya taimaka wa Turawa da ma'aikata da kayan aiki. Wannan bayani kuma na samo shi ne a cikin littafin Dr. Haruna Wakili, wanda shi ma asalinsa bayanin na ƙunshe ne a kundin tarihi na Gwamna Lugga, sannan kuma wani ɓangare ne na Kunne Ya Girmi Kaka. A hirar da shi Dr. Haruna Wakili ya yi da Mabuɗi Suleiman Zakar shekaru 22 da suka shige kafin rasuwarsa. Allah ya gafarta masa, ya gafarta mana, amin. Duk da cewa an gina musu bariki, Turawa ba su samu sukunin miƙe kafa a Haɗeja ba a lokacin da mulkin yake gudana sumul kalau a masarautun da suka riga suka cinye irin su Kano da Katagum da Katsina. Wannan al'amari ya damu Lugard matuƙa gaya. Haka ne yasa a lokacin da ya tafi rangadi a watan Disamban 1904 a yankunan da suke iko, an cewa ya umarci sarkin Kano Abbas ya rubuta sarkin Haɗeja Muhammadu takarda ya lallashe shi ya amince da Turawa. Sarkin Kano ya rubuta wannan takarda kamar yadda Lugard ya umarce shi, ya tura masinjan shi Harɗo ya kai takarda. A amsa da sarkin Haɗeja baiwa sarkin Kano Abbas, an ce sarkin Haɗeja ya karɓi shawara Ya bi Turawa. Sai dai akwai tababar tantance gaskiyar wannan magana, kamar wata yaudara ce ko kutun gwila Turawa mulkin mallaka. To dai Allah ne ya sani. Daga Kano Lugard ya zarce Katagum a ranar 14 ga watan Disamban 1904, kuma sarakunan Gumel da Misau su ne suka tarye shi, amma sarkin Hadeja ya ƙi bin sahunsu. Sai kashe gari bayan Lugard ya tafi, sarkin Hadeja ya shiga Katagum da ɗimbin mayaƙa, dakaru da mahaya dawaki da cikin ɗamarar yaƙi. Wannan shiga ta yaƙi da sarkin Hadeja ya yi ta razana Gumel da Katagum, har suka yi zaton ko zai faɗa su da yaƙi ne, saboda sun nuna biyayya ga kafirai. To alhamdulillahi ba abin da ya faru. Cikin sauƙi sarkin Hadeja ya sadu da Razzan Lewis, sannan kuma ya koma masarautarsa. Bayan gama aikin barikin soji a Hadeja ne kuma duk a ƙarshen ita shekarar ta 1904 sai Turawan mulkin mallaka suka haɗe lardin Katagum da lardin Kano, wato Katagum ta koma ƙarƙashin Kano kenan, sai kuma suka naɗa mataimakin Razzan Captain Phillips ya zauna a Katagum. Sannan a hankali dai sai jama'ar ƙasa suka samu bayanin cewa za a ajiye wasu daga cikin sojin Ingila a Hadeja nan gaba kaɗan. Mutane na jin wannan labari kuwa sai kowa ya shiga ɗarɗar. Daga nan Hadeja suka shiga tunanin manufar girke musu sojin Turawa a cikin ƙasarsu. Ilai kuwa kamar da ƙasa an ji mai ciwon ido. A ranar 20 ga watan Janairun 1905 sai wasu mayaƙan Turawa da suke ƙungiya ta B da E daga runduna ta bakwai ta West African Frontier Force a ƙarƙashin jagorancin J.S. Cockburns da Razzan HCB Phillips suka mamaye Hadeja, inda suka sauka a sabon barikin da aka gina a ɓangaren ƙofar gabas. Turawa sun yi dabara ne wajen zaunar da sojinsu a Hadeja, domin sojin da suka girke su kimanin 150 sun shigo da su ne da kaɗan-kaɗan. Wannan ya sa mutanen Hadeja ba su farga sosai a kan cewa Turawa sun shigo ne da zimmar su yaƙe su ba. Ina fata ana biye da ni, kuma za a ƙara min haƙuri a ƙoƙarin da nake yi na bayyana muku irin wannan mugun tanadi da ƙullalleniya da makirce-makircen Turawa suka yi tare da irin sabatar juyatan da aka sha famar yi kafin ƙarshenta a gwabza wannan yaƙin shahada da kakanninmu suka yi. To duk da yake Turawa sun riga sun shigo Hadeja a matsayin baƙin dole tun daga Yasoɗi ne, ba wanda ya gayyace su, jama'a ko sarki ba wanda ya saki jiki da su. Babu tantama zaman rundunar yaƙi ta soja a garin Hadeja ya rura wutar ƙin Turawa a zukatan Hadejawa. Tila ta sa mutane suka yarda akan cewa zaman sojin Turawa raɓe da gidajen Hadeja a ƙofar gabas wata alama ce da ke nuna ƙarshen ‘yancinsu ne ya zo, domin cikin sauƙi za su iya kama sarkinsu su tuɓe shi, su tafi da shi wata uwa duniya, su tsugunar da shi irin wannan zaman na jiran mutuwa kawai. A cikin irin wannan yanayi na ƙuncin rayuwa da rashin kwanciyar hankali, sai wani razzan mai riƙo ya aika wa Shamaki, wato wani daga cikin manyan bayan sarkin Hadeja, domin su tattauna da nufin neman karya lagon ƙarfin mulkin Hadeja. Bayan Shamaki ya masa iko tsawon lokaci, sai ya tafi saduwa da razzan tare da mayaƙa wajen 200 masu rakiya. Waɗannan ‘yan rakiya suna cikin shirin yaƙi ne, ɗauke da takuba da masu da kwari da baka, shirye cikin ɗamarar faɗawa duk wanda ya gigin taɓa su. Allah ya kiyaye ba abin da ya faru, kuma ba a san abin da suka tattauna a kai ba. Rashin amincewa da Turawa a Hadeja ya daɗa bayyana a lokacin da wata rana a cikin watan Yunin 1905 sassafe sai baradan Sarki Muhammadu suka je suka zagaye barikin Turawa inda suka yi musu ƙawanya, amma razzan na wucin gadi baya nan, yana can rangadin waɗansu sassan lardi. ‘Yan sandan dawaki na mulkin mallaka suka kore su, amma sai bayan ‘yan fafatawa ƙwarya-ƙwarya da aka yi. Da labarin ya isa Zungeru, hedikwatar Turawan Ingila a Najeriya a wancan lokaci, har an yi shirin aikawa da mayaƙa su koya wa Hadeja darasi, amma saboda saƙon tangaraho da suka samu daga Lugard na cewa zai kwantar da tarzoma sai suka fasa. Na san yanzu kun ƙagauta ku ji yadda ta kaya bayan wannan ‘yar doguwar tafiya da na yi, na yi muku bayanin al'amura gaba-gaba har zuwa gaɓar ƙarshe zuwa magaryar tuƙewa, wato yaƙi da suka yi a safiyar Talata shekara 100 cif. Bari in hamzarta duba sababan tashin yaƙin kamar yadda Dr. Haruna ya ayyana a cikin littafin tarihinsa na yaƙin Hadeja da na dangana wannan takarda tawa a kai. A masarautar Hadeja lokacin da aka ɗauka daga cinye wasu masarautu zuwa lokacin da Turawa suka tursasawa Hadeja Zama ƙarƙashin mulkin mallaka. A zahiri wannan ya ba mutanen Haɗeja zama, wato zama a tsanaki su fahimci yadda Turawan mulkin mallaka suke gudanar da mulkinsu. Misali a nan shine sun ga sabon yanayin harajin Turawa, sauye-sauyen manufofi dangane da mulkin masarauta da dai sauransu. Kafin mu zo kan zancen tsimin da ya fi kowane tsimi saurin tsima musulmi, wato tsimin imani, ya kyautu ɗan taɓo wani sababin kuma. Tsarin ikon sarauta a Haɗeja ya ɗan sha bamban da na sauran masarautu a daular Usmaniya. A Haɗeja a wancan zamanin ana raba iko ne tsakanin manyan ƙabilun da suka taru suka yi Haɗeja. Wannan kuwa ya ɗauko asali ne tun zamanin Buhari. Misali, sarkin Arewa yakan fito daga zuriyar Mangawa, Galadima kuma a naɗo shi daga zuriyar Auyakawa. Wasu masu sarauta kuma daga ɓangaren Fulani ko Hausawa ko Bare-bari. Kowane jinsi ko kowace haula mutum ya fito ya san ana yi da shi. Ina masu rajin dimokuraɗiyya? To manyan bayi masu sarauta suna gudun kada Turawa zo su hargitsa wannan tsari har ta kai ga wasunsu a musu juyin waina. Bari ku ji wani dalilin kuma a tarihin na kunne ya girmi kaka. Wannan kuma kamar a ƙwayar halin Bahaɗeje ne, kai ko rantsuwa zan iya yi maka akan cewa a jinin Haɗejawa ne taurin rai da jarinta. Badawa sun san da haka, Gudurawa ba sa ja, Katsinawa kwatuni sun sallama, sun san linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Saboda ba zancen wasa ko cika baki ba, an san lokacin da Buhari yake kaifiyarsa wajen yaƙe-yaƙe, masarautar Haɗeja amanta a nan yamma sai da ya dangana da Badalar Kano, ya ce har zuwa daular Sokoto, a karan battar malam ɗin nan da na fara ji daga bakin malam mai gari, wato Gaman Kafur. Sadda rundunar yaƙin sarkin Haɗeja Buhari ta rinjayi rundunar mayaƙan daular Sokoto. Haɗeja sai ta zama dodo a idon masarautun da ke gabacin ƙasar nan. Tun daga yaƙin Gaman Kafur ya bayyana a fili cewa Haɗeja ƙasa ce jaruma mai ƙarfin gaske, mai askarawa jarumai da ba su da tsoro. Wani babban abin da ya sa tura ta kai bango a wannan tawaye shi ne umarnin da Lugard ya bayar, inda ya nemi wai kowa ya kai wa Turawa makaman yaƙinsa, sannan kuma Haɗejawa su miƙa wa Turawa jagabannin da suke iza wutar a yaƙi, kuma har wa yau wai a share wa Turawa hanya mafi sauƙi za su shigo cikin garin Haɗeja. A wani sharaɗin kuma, da aka ji renin wayo, a rushe ko a buɗe wani sashe na ganuwar Haɗeja domin samun hanyar shigowa mayalwaciya. A ɓangaren kunne ya girmi kaka, wannan saƙo ya kai fadar sarki, inda aka tattauna shi a majalisa, amma nan take aka yi watsi da shi. Cewa ma aka yi Jarmawarkaci, wani barde da aka kawo saƙon yana wurin, zumbut ya yi, ya ɗaga hannunsa ya gaura ɗan saƙon mari, sannan ya hankiɗa ƙeyarsa ya ce ya je ya faɗa wa iyayen gidansa Turawa, idan sun isa to su zo da kansu su ƙwaci jagabannin tawayen da ƙarfi da yaji. Shi dai wannan saƙo dama za na ce ta tarar da mu je mu, domin kafin su yi aiken tuni sun riga sun jibge mayaƙansu jikin badar Haɗeja. Sannan an ga waɗannan mayaƙa suna sintiri a ɓare gabas da suka gina matsuguninsu, ɓare yamma ma duk dakarunsu ne suka yi tanda. Kun ga ashe kenan shirye suke tsaf tun kan su aika ko su ji amsar saƙonsu, ko amsar Haɗejawan dama hakan suka zata. Daga nan ne fa sai Turawa suka ayyana yaƙi a kan masarautar Haɗeja. A baya na taɓo sababai na sadaukar da kai da waɗannan bayin Allah suka yi, inda har na taɓo batun tsimin da ya fi duk wata allurar soji ko zaƙami ko wani kuge ko ƙaho wajen zaburar da mazaje, mutum ya tashi ya tunkari abokin gaba da zimmar ko ya kashe ko a kashe shi. Wannan tsimi shi ne tsimin imani. To da sanyin safiyar Talata rana irin ta yau, 25 ga watan Afrilun 1906, rundunar mayaƙan Turawa suka ƙwace ƙofar gabas, suka hallara a wannan babban fili da ke tsakanin bangon ganuwa da gidajen jama'ar gari. Nan suka yi sansani, suka girke manyan bindigoginsu na igwa mai ruwa, suna jiran jama'a su mai da martani.
Rundunar sojin Turawan tana ƙarƙashin jagorancin wani washi Kanar Laure Cole. A safiyar wannan rana an buga tambura kamar yadda aka saba bisa al'adar zamanin, wato ɗamarar shirin yaƙi da neman jama'a su fito fagen daga. Nan da nan Haɗejawa mayaƙa suka yi ta ɓarkowa suna hallara ƙofar fada, tun kafin su fita kuma sun yi wanka, sun yi alaula, wasu ma har da ‘'yan nafilfili da nufin shiga wannan yaƙi na shahada, kamar yadda kakana Liman Muhammad yake bayani a waƙarsa ta Shahada Zahira. Sadaukan Muhammadu ba su tsoro ba gudu, sun dakata ƙofar gida ba faɗuwa. Sarkin Jauje na waƙa yana ce ƙigama, yomi ta himmar shahada zahira. Tsakinta ma ɗan Garba wanda gagare, ɗan Haruna na Samba sarki malami, ɗan Haruna uban Haruna maƙi gudu, Sarki Muhammad ya yi shahada zahira. Allahu Akbar, Allah ji kansu. Haka dai marigayi Liman ya yi ta lissafo gaggan jaruma da suka kwanta dama, irin su Jarmawar Kaci da Mabuɗi Zakar da Sarkin Dawaki da Sarkin Arewa da Ma'aji Salihu da Sarkin Gabas Alhaji zuwa su Shamaki da sauran su Birjik. Waɗanda ba su mutu ba a ran nan, cikin dai mazaje masu lafiya kaɗan ne, sai ko mata, tsofaffi da ƙananan yara waɗanda aka tara su a bayan gari, aka sa waɗansu askarawa sojoji su tsare su. Da misalin hantsi kamar haka da ƙarfe 9 aka fara buɗe wuta. Rundunar mayaƙan Haɗeja ta fito ta tasarwa sansanin Turawa a kusa da ƙofar gabas a ƙarƙashin jagorancin sarki, kuma sarkin yaƙi da sauran mayaƙa suna tare da shi. Nan da nan sojin Turawa suka buɗe musu wuta ba ji ba gani, harbin kan mai uwa da wabi. A wannan rana dubban jama'a sun kwanta dama. A wannan yaƙi an dinga kashe mayaƙan Haɗeja sahu-sahu, wannan sahu na zuba sai na baya ya maye, sai da kisan ya kai wani mummunan matsayin gaske mai tayar da hankali. Bayan kusan wuni cur, sai Turawa suka sake dabara, inda suka rinka kai hari ta arewa da yamma da nufin su yi wa mayaƙan Haɗeja ƙawanya, su yi masa ta ƙofar rago. Amma Allah cikin ikonsa, da mayaƙan na Haɗeja suka fahimci dabarar Turawa, sai suka ja da baya suka koma cikin gari, duk a ƙarƙashin jagorancin sarki. A wannan fili na ƙofar fadar sarki ne aka yi gumurzu na biyu. Rundunar mayaƙan Turawa da ta rabu biyu a fuskar arewa da kuma yamma sai suka sake haɗewa waje guda zuwa ƙofar fada, inda aka yi mummunan gumurzu wajen neman kamo sarki da ransa, amma ina, Allah bai yarda ba. Sarki kuma ya tsaya tsayin daka, inda har aka ce ya soki Captain Phillips da wuƙa kafin su kashe shi. Allahu Akbar. ‘Yan adam da aka kashe a wannan gumurzu na biyu an ce sun kai mutum 500 ko fiye da haka, banda dawakai sun fi a ƙirga. Kamar su sarkin yaƙi da turaki, sai da Turawa suka kama su suka azabtar da su kafin su harbe su a sansaninsu. Allah ya musu sakayya da aljannar Firdausi. Tsimin na imani da ya magana na baya shi ne babban abin da zai sanya mutum mai hankali yana gaya rayuwa, ga mata, ga ‘ya'ya, ga duk abin da ya mallaka, amma ya ɗauke su kacokan ya wurgi da su saboda tsantsar imanin da suka yi a kan fatawar da aka ba su na sakamakon mutuwar shahada. Bari na kawo muku aya 111 a cikin Suratul Tauba, inda cikin littafin mai tsarki Allah yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi taurati wal injil wal Qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bai'ikum alladhi bay'tum bih wa zalika huwa al-fawz al-azim. Ma'ana, Allah ya riga ya ciniki da mummunai, ya sayi ransu da ayyukansu da duk abin da suka mallaka, abin da zai biya su da shi kuma shine aljanna. Za su yi yaƙi domin shi, domin kada addininsa da ɗaukaka shi a ban ƙasa. Sun fito su yi yaƙi, su kashe ko a kashe su, alƙawari da Allah ya yi a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani. Allah ya ce akwai wanda ya fi cika alƙawari? Babu ya sarkin falala, sarkin jin ƙai.
Ya ce to ku zauna da zummar yin farin ciki a wannan gagarumar riba da babu cinikin da za a iya samun irinta. Allahu Akbar! Waɗannan magabata namu ba shakka su suka ribaci rayuwa, ribar da ba ta misaltuwa. Sannan ga mu na bayansu da zuriya Haɗeja daga nan kuma har tashin alƙiyama, za a ci gaba da tinƙafo da wannan gagarumar bajinta sadaukarwa da suka yi, tare da yi musu kyakkyawar addu'ar dawwamarsu gidan rahama, da fatan Allah ya mana gaman katar na samun kyakkyawan ƙarshe irin nasu. Akwai darussa da dama da ake iya koya daga wannan yaƙi, amma ni ina ganin babban muhimmin abu na farko shine tsarin zaman raba iko a masarautar Haɗeja da Turawa suka tara ana yi. Ma'ana kowace ƙabila ana yi da ita wajen tafiyar da mulkin masarautar. Kun ga samun wakilci kenan a sha'anin iko, shi yasa ake cewa Haɗejawa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai taurin rai da jarunta, yadda mutum zai zage damtse wajen neman duniyarsa da lahirarsa, sannan da tsayawa ƙarha akan gaskiya a kowace mu'amala. Waɗannan nake gani su ne halaye da za a iya koyi da su dangane da wannan yaƙi. Jagaban darasi babba kuma shine musulmi ya san da sanin cewa ba shi da hasara sai riba da'ima idan dai kan bin umarnin Allah ne. Abin umarnin Allah kuma aiki mafi ƙololuwar daraja shine sadaukar da rai a yaƙin shahada. Shi yasa nake so a ƙarshe na kawo wannan aya ta rufe wannan takarda, wato ayan nan ta haƙulƙultawa ba a gare mu kawai Haɗejawa ba, har ma ga duk waɗanda suka yi sadaukarwar shahada ko za su yi a nan gaba. Inda Allah yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wato ma'ana, kada ku ɗauka waɗanda suka mutu a wannan tafarki na shahada su matattu ne, a'a, suna nan da ransu a wurin Allah. Da waɗannan kalmomi nake cewa abin da na faɗa na daidai, Allah ya bani ladan tare da ku, inda na yi kuskure Allah ya fi min. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komai, sannan da godiya ta musamman ga mai martaba sarkin Haɗeja, tare da 'yan majalisarsa, haɗa da 'yan kwamitin da suka shirya wannan babban al'amari a cikin nasara, kuma suka bani damar gabatar da wannan takarda. Ina kuma godiya mai tarin yawa a gare su da sauran manyan baƙinmu. Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Jama'a masu sauraron mu, kun dai ji cikakkiyar kasidar marigayi Sale Aliyu Haɗeja kan tarihin yaƙin da ya gabata tsakanin Haɗeja da Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Muna addu'a ta neman gafara da rahamar Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ga ɗaukakin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan yaƙi na shahada da Haɗejawan wancan zamani suka yi. Duk waɗanda suka halarci wannan taro na shekara ta 2006 kuma suka riga mu tafiya gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya sa aljanna Firdausu ke makoma a gare su. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya rabbil alamin. Duka-duka a nan ni Abdulkarim Muhammad da na shirya kuma na gabatar da shirin nake maku sallama daga tashar Muhasa Radio da Hausa muke magana.
Yau murna muke cikar shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja na jaddada.
Murna